Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wadda kuka fi sani da Fati Slow. Me ribar ka ka wulaƙanta ɗan adam? Me ribar ka ka ci mutuncin ɗan adam? To duk mutumin da ya kasance yana aikata irin wannan a rayuwa ta duniya, ina mai yaƙini da ya binciki imaninsa. Wallahi ya binciki imaninsa. Wani abu ne ya faru. Wata mata ce suna zaune da amarya da kishiya, suna zaune a gida ɗaya. Sai ita amaryan ita ba ta da hankali, ita kuma uwar gidan tana da, tunda ta dai fi ta gogewa. Babu irin abubuwan da ba ta sa ta ne wa mijin nata, ita waccan uwar gidan. Nan kuma sai ta zage ita kuma. Ta lulluɓe mijin nata da daɗaɗan kalamai, kalamai masu daɗi masu waye mijin. Gashi shi kuma ya fi son ita amaryar. Uwar gidan ma ba wai baya son ta ba, tunda auren soyayya suka yi. Ita kuma gani take abin da wannan uwar gidan nata take sa ta tana ganin kamar daidai ne. Tana ganin kamar daidai ne. Sai yin abubuwanta kawai take ta yi. A kwana a tashi, a kwana a tashi. Mijin nasu bai rage su da komai ba. Bai rage su da ci ba, bai rage su da sha ba. Haka zalika tufa. Abincin da za su ci buhu, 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 buhu sai ka samu kusan na shekara nawa a cikin gidan. Amma ita uwar gidan saboda rashin adalcinta ta sa ta take ta yin irin wa'innan abubuwan. Ta zo ta samu ciki. A irin 'yan bin tsubbu, 'yan bin bokaye ɗin nan ita uwar gidan dama take yi. Ta ɓarar mata da ciki na farko, ta ɓarar da na biyu. Aka zo aka samu na uku sai da ya girma a jikin ita amaryan. Da ya girma, sai ranan kawai sai cewa ta je ta same shi saboda yana cikin ɗaki a kan gado yana ta business ɗin shi, sai ta ce ba wai business yake ba, chat yake yi wai da 'yan mata. Ita kuma tunda babu hankali kawai ta je ta same shi. Da ta je ta same shi, kaza, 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 chatting kake da 'yan mata, munafiki, algungumi, kaza, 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 kaza. Ba ta yi tunanin komai ba ita. To ita in banda mahaukaciya ce, ke me yasa ke bara ki je ki same shi ba, ke ba matarsa ba ce? Ba ta yi wannan tunanin ba. Ta je ta same shi, ta masa tas. Da ta yi masa tas, kawai da ya zuciya yana tashi sai ya wanka mata mari. Sai ita uwar gidan ta shigo. Uwar gidan tana shigowa. Ita amaryar kuma saboda tsabagen ita ba ta da hankali, wai sai ta faɗi. Tana faɗuwa sai ta riƙo wuyan rigansa. Yana ƙoƙarin ya karɓi rigarsa ya samu ya fita saboda ya san cewan da ciki a jikinta. Wai ita kuma uwar gidan wai sai ta shigo, kawai sai ta kama dukan mata ciki. Tana ta dukan mata ciki, tana ta dukan mata ciki. Sai ya ce, "Me kike yi haka? Ƙoƙarin karɓar rigata kike yi a jikin hannunta ko kuma dukan mata ciki kike yi?" Ita kuma tana ta ihu, "Kana dakan min ciki, kana dakan min ciki, ga mai dukan miki ciki." Kawai sai zumbur. Yarinyan nan ya samu ya tunkuɗe ita waccan uwar gidan. Ya ce, "Idan wani abu ya samu wannan cikin nata, to tabbas ke ce. Na ga abin da kika yi. Allah ya nuna min yau." Yarinyar nan haka aka kwashe ta ranga-ranga aka yi asibiti da ita. Aka yi ranga-ranga da ita asibiti. Yarinyar nan ina ji ta kai matsawan kusan sati 2 a asibiti. Tana asibiti a kwance. Kuma ikon Allah, ƙudura na Ubangiji, ciki fa bai zube ba, duk da wannan abin da ita uwar gidan nan ta yi ma cikin. Bayan da aka sallame ta, aka dawo, mai gidan nan ya kwashe duk abubuwan da suka faru bayan faɗuwar wannan yarinyar da dukan nan da ta yi mata. Ya gaya ma ita wannan yarinyar, yarinyar nan ba ta yadda ba. Ba ta yadda ba. Ciki ya ɗan yi ƙwari a jikinta.
Wannan mata da ta ga ciki bai zube ba, ta je ta nemo magani, ta zo ta ba mu wannan yarinyan, ta ƙara banka mata magani, ta ƙara banka mata magani, haka aka ƙara wulla 'yan nan ta koma asibiti again. Bayan da ta koma asibiti, aka zo aka ce magani ne, wani irin magani ta sha, aka rasa wani irin magani, ta ce ai ga wadda ta bata magani. Shi kuma mijin sai ya ce bai yadda ba, ba ita ba ce. Ita kuma ta ce ita ce. Sai ya ce, to shin kin yadda da maganan da na gaya miki last time, baki yadda ba? Sai ta ce yanzu na yadda. Mijin nan fa bai fa saki wannan matar ba fa. Bai fa sake ta ba fa. Saboda abin da yake dubawa, yana da 'ya'ya da ita. Amma ta zo tana masa wannan muguntar. Idan kayan abinci ne, yanzu za su dafa shinkafa kamar misali gwangwani biyar a cikin gida ko shida. Za ta iya dafa rabin kwano, in ya so idan suka ci na ci sai su zubar, madadin ma su ba almajiri. Ire-iren wa'innan muguntan, to don Allah, baiwar Allah, tunda na san dai kina bibiyan abubuwan da nake yi duk a YouTube channel ɗina, wannan abin ba hanya ba ce mai ɓullewa. Ina mai baki shawara kuma ina mai roƙonki da girman Allah. Lokaci bai ƙure ba, ki nemi yafiyar wa'innan mutanen da mijin naki da ita amaryan nan taki, ki nemi yafiyarsu. Sannan so ki ta istingifari. Allah gafurur rahim ne. Allah zai yafe miki. Alfarma Annabi da Alkur'ani idan kin nemi yafiyarsu. Insha Allahu. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.